من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina su ƙara tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabi mu Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda sun ka bisa da kyautata har zuwa rana ta ƙarshe. Bayan wannan, muna masu jaddada godiya ga Allah wanda ya tsawaita rayuwarmu ya kai mu yau ranar Lahadi, in ba na manta ba yau 23 ko da huɗu, shin da huɗu ko yawwa, ga watan 10, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau tana shekara 1447, wanda wannan ya yi daidai da yau 12 ga watan 4, miladiya shekara ta 2026. Cikin yawar Allah da kaddarawarsa ya ba mu iko ya sake kaddarta mu haɗu a cikin wannan masallaci, masallacin da an kai sani da suna masallacin gidan Alhaji Jadi a Kwanga. Allah ya ji kan da rahama, kuma Allah ya sa mu kare da wannan duniya lahiya. To yan uwa, in ba ku manta ba, muna karatu wannan littafin namu mai suna Riyadus Salihin na babban malami, shine wanda aka san da Imam Nawawi Abi Zakariya. Mu har yanzu muna cikin littafin da aka bayanin abubuwan da aka yi hani a kansu. Cikin wannan babi shekaran jiya, ko cikin wannan littafi na abubuwan da an kai hani a kansu, mun tsaya babi na 305. Yau za mu tashi babi na 306, babin da malam ya yi masu suna cewa babu tahrimu ittikhadhil kalb, babin haramci mutum shi riƙe kare, illa lissaidi, sai dai in karen farauta ne, au mashiyatin, ko karen kula da dabbobi, wanda shi zai zama mai kariya daga sata waɗannan dabbobi na shi, au zar'in, ko kuma sai in karen shuka ne, mutum na da kayan noma, wannan karen ki zama shi mai kula mai da waɗannan kayan noma. To wannan babi yana nuna haramun ne mutum ya riƙe kare don wata buƙata ba ɗaya daga cikin waɗannan bukatocin guda uku ba. Duk kowace irin buƙata ce in ka sata, to ka shige cikin wannan. To hadisi na farko ƙarƙashin wannan babi namu, wanda kuma a cikin wannan littafi namu na Riyadus Salihin, shine hadisi na 1686. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda shi da babansa. Qala Abdullahi dan Umar yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata ga manzo Allah yana cewa man iktana kalban, duk wanda ya riƙe kare, illa kalba saydin, ya ce sai manzo Allah ce sai dai yan karen farauta ne, aw mashiyatin, ko kuma sai in karen kula da dabbobi ne. To duk wanda ya riƙe kare ba ta wannan ɗayan biyun waɗannan bukatocin ba, ga wata ruwaya sun kai uku, fa innahu yanqusu min ajrihi kullu yawmin qiratani. To ya sani ya tawaye ma kai ne lada kowace rana akan wannan karen da ya aje, sai an cire mai ladar da ta kai ƙiraɗi biyu.
Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi akan wannan. Wa fi riwayatin, wata ruwaya kuma qiratun, qiradi da za a cire mai, zai yi ma kai ne illa, wanda ya yi ma kai ne illa da ta sa kowace rana sai an cire mai ladar ta kai qiradi biyu, ko kuma ga wata ruwaya qiradi ɗaya. Za mu ga ƙarin bayani nan gaba. Hadisi na biyu cikin ƙarƙashin wannan babi, wanda shine hadisi na 1689. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga baban Hurairah, Allah shi kara baban Hurairah ya dace, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man amsaka kalban, da man na kalban da man amsaka duka ɗaya ne, wanda duk ya riƙe kare, fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qiratun, to lalle shi za a tawaye ko kuma ya tawaye makai ne lada daga cikin aiki ne wadda kowace rana ta kai ladar da ya rasa sanadiyar riƙon wannan kare ta kai kiradi. Yace sai annabi ya ce illa kalbi harsin aw mashiyatin, sai dai in karen harf noma ne, kula da kayan noma, aw mashiyatin, ko kuma sai in karen kiwo na. To da muka duba wacce ruwa ta Abdullahi dan Umar, ya ce illa kalbi saidin aw mashiyatin, sai in karen farauta ko karen kiwo. To nan kuma ga ruwa Abu Hurairah an ce harfin aw mashiyatin. To kaga in ka haɗa sai su baka uku din, sun samu can ga sai ga mashiya, nan an ƙara harsu sun zama ga noma, sun samu uku ɗin kenan can kamar da ya zo can. Waɗannan sai waɗannan guda shi sama ya ce baban haramcin riƙon kare sai don waɗannan abubuwa guda uku, sai ka waɗannan hadisi. Wa fi ruwayatin, ga wata ruwaya li Muslim, ta Muslim ya ce man na kalban, duk wanda ya riƙe kare, laysa bi kalbi saidin, kuma bai kasance kare na wanda ya riƙe don karen farauta ba, wala mashiyatin, kuma ba kare ne na kula da kiwon dabbobi ne ba, wala ardun, kuma ba karen ƙasa ba, ma'ana karen noma, kula da kayan noma ba, fa innahu yanqusu min ajrihi qiratan kullu yawmin, to lalle shi za a rage mai ladar ta kai kiradi biyu ko wace rana. To in ba kuma ta ba ku yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna duk wanda yayi magawa sallah, ya ce wa qad qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man ittaba al janaza, duk wanda bi ya raki gawa, hatta tudfan, har an ka turbuɗe ta, falahu qiratan. Ka san manzon Allah ya ce yana da qiradi biyu. Qila, sai aka ce wa mal qiratani, menene qiradi biyu ne ya manzon Allah? Qala, sai ya ce misalul jabalaini azimaini, misalin kamar wasu duwatsu na gingima gingima manyan manya guda biyu, asgarahum ma mislu Uhud, wanda ƙarami cikin su wanda girma ne kamar girman dutsen Uhud. Malamai suka ce dutsen Uhud, ba na manta mun ji kamar liman da ya ce kilomita 5 na tsawo ne da faɗi ne. Dutsen Uhud tsawo ne da faɗi ne kilomita 5, kuma kamar mu da bakin kwana gada zuwa hayan ƙarfi shi kilomita 5 biyar na, kuma da bakin kwana gada zuwa Gaidau shi kilomita 5. Dutse ne wanda ya kai girman irin haka nan. To don Allah, kawai don biyar son rai ka aje ka yi gidanka ba don irin waɗannan da shari'a ta yadda ba, a cire ma lada da ta kai girman da ya duce irin haka na guda biyu na da ita, kuma kullum za a cire mata. To ya ku yanzu kuma inda an ka ce sai in karin farauta ne, to malamai sun ƙara ma juna sani game da kare in ya zama in kare na, domin kare san cewa an sani kare na da launi iri, akwai ja, akwai wari, akwai kaza, akwai kaza. To da aka ce sai in karen farauta ne, suna sai malamai sun ƙara ma juna sani, sai sun ce a'a, shi kan kare wal kalbul aswad la yahillu sayduhu inda aksarul ulama. Da yawa daga cikin malamai sun ce shi kare, duk da an ce sai karen farauta, to kare baki shi kuma wanda launi ne launin baki na, da yawa daga cikin malamai sun ce shi ko farauta ta bai halatta ci ba, hatta law kana mu'alliman ko mu'allaman wa arsalahu sahibuhu, ko da mai shi ya karantar da shi, ya bashi training, kuma ya aika shi wasan ma'alai ya ce bismillah, fa innahu la yahillu sayduhu. Mafi yawan malamai sun ce shi in dai bakin kare na farauta da abin da ya farauto, la'annahu shaytan, sun ka ce domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kare baki kare shaytan ne. Don haka duk da ma karen kuma ko na farauta za ka riko, to ya zaman cewa ba mai kala baki ba ne ba.
Saboda malamai sun ƙara ma juna akan shi. To Allah Ubangiji subhanahu wataala shi kare mu. Malamai sun ce shi dai kare daga ciki dai shi dai najasa ce, ayyanannen najasa, wanda kuma najasa ce mahi muni. Bisa ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare ya lallaga harshe ne cikin kwanon a ɗayan ku, to wannan kwanon bai samun tsarkaka har sai an wanke shi sau bakwai. Kuma wankin da na farko ko na ƙarshe sai ya zama to me da turbaya, an sa turɗa sannan ya tsarkaka. Wani malami ya ce AB Zaria suka gwada wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kare ya lallaga harshensa cikin kwano, sai suka zo suka auna, sai aka samu duk ƙwayoyin da halittar suna haihuwa da ciwon koda, ciwon anta, ciwon kaza, ciwon kaza dai, irin manyan manyan cututtukan nan. Aka zo aka wanke kwanon na sau bakwai, aka kuma aka auna, aka ga cewa akwai waɗannan ƙwayoyin halitta da wanda ka ba da wannan. To sai aka sa turɗa aka yi goge, ko da aka koma aka auna sai aka gani shi dukkanin su gaba ɗaya babu wannan. Sai suka gano kenan cikin sirrin hannun manzo sallallahu alaihi wasallam akwai kiwon lafiya cikin wannan hannun da aka yi. Haka ƴan uwa masu da son rai kawai don ɗaya kawai mutum shi aje kare akwai haɗari ƙwarai da gaske. Da wasu malamai wanda suka ce idan kare mutum ya kare shi tun kariya su suna da dukiya kuma gida yana nesa daga gidajen mutane, ce wannan ana iya wasu su suna shiga ƙarshen wannan cewa mutum ya shi. To amma kada a cikin mutane da kuma da wanda zai sa ka kare shi don ɗaya sha'awa, to ka ci annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka mala ya ce almuhim, abin da zai aka muhimmanci, an ta kaza kalb, mutum ya riƙe kare bila sababin shar'i, ba tare da wani sanadi na shari'a ba, to kabir min kaba'ir dhunub, babban laifi ne daga cikin manyan zunubai. Yadda aka ce irin su zina, irin su ta, irin su shan giya, irin su manyan zunubai, to shi ma in ba wani dalili irin wannan dalili da shari'a ta sani, mutum ya riƙe shi cikin Allah shi kare. Sai babu mu babi na 307, babin da malam ya yi ma bayanin babin karahiyar ta'liqul jaras, babin an karhanta rataya ƙaraurawa fil ba'ir ga raƙumi wa ghairihi, da wani raƙumi irin su jaki ko abin da ya kamata su nuna dawabi daga cikin dabbobi, a samu su ƙaraurawa ana nan ba. To babi zai mana bayanin rataya ma, an karanta a rataya ma raƙumi ko wani raƙumi, jaki ko wani daga cikin dabbobi, da kuma karahiyar istishabul kalbi wal jaras fi safar, da kuma an karhanta tahiya tare da kare ko tahiya da ƙararrawa halin tahiya. Irin yadda aka ga inda daga nan zuwa ta ana tahiya, sai wannan tahiya jama'a akwai kare tare da su a gaban su ko ba su ko gefen su, kare ta gaba ya dawo baya, ko kuma cikin waɗannan jakan ko raƙumin da ake sama gare su ya zama to akwai ƙararrawa halin tahiya. Shi ma wannan babu da nuna mana an karhanta makaruhi na yin haka. Hadisi na ɗaya ƙarƙashin wannan babi, wanda shi ne hadisi na 1690. Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga baban Hurairah, Allah ya saka baban Hurairah da ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tashabu malaikatu rufqatan fiha kalbun aw jarasun. Malaiku ba za ta tafiya ba tare da jama'a, su ne rufqa, jama'a da yake wannan jama'a akwai kare tare da su ko akwai ƙararrawa tare da su. To wannan tafiyar waɗannan jama'a da akwai ƙararrawa ko akwai kare tare da su, to mala'iku na rahama ba tare da wannan jama'a. Allah ya kare, Allah ya sauka. Wannan al'adu alhamdulillah ana ta karatu, ana bayani, abubuwa na dama. Jiya wannan abubuwa har sun zama sabo ma. Za ka ga jikin mutum yana hitowa kan ƙwallon ƙwallon ga kira. Za ka ga jama'a su ta da zuwa, za ka ga suna tare da kai. To wannan kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan wannan. Wannan hadisi kuma rawahu Muslim. Hadisi na biyu ƙarƙashin wannan babi, wanda yake shine hadisi na 1691 a cikin wannan littafi. Wa anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Lalle manzo Allah tsira aminci Allah tabbata ga manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljarasu min mazamiri shaytan. Yace ƙararrawa tana daga cikin, me ake ce ma irin waɗannan abubuwan da aka haɗa ana goge da su, waɗannan suna ba da wani kuka da mai goge ka. To shi ƙararrawa wani mazamiru, wata tsagiya ce daga cikin tsagiyoyi na shaitan. Da ƙasa da an ce an fara buga wani abu, za ka ga shi ne yake hankali ya tare ya koma. To shi wannan ƙararrawa, to mazamiru na daga cikin mazamiru shaitan da jin Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawa Abu Dawud. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito sahih ala shart Muslim, kuma bisa ga sharadi. Kun san idan aka samu cewa Muslim ko Bukhari sun rawaito hadisi, sai a ce rawahu Muslim ko Bukhari. To ko sharadin da aka gare su, sai wannan sharadi ya cika sai su rawaito. To kuma kun san sharadin ya cika amma ba su rawaito. To idan wani ya rawaito, don a ƙara ma hadisi inganci, sai ya ce ala shart Muslim. Wannan hadisi da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ko kuma manzo Allah ce mala'iku ba su tsaya tare da jama'ar da su akwai kare ko akwai ƙararrawa. Sannan manzo Allah ya ce mana ƙararrawa mazamiru ce daga cikin mazamiru shaitan. To kuma wannan sai malai gina mana wannan babi, sai ce a karhancin rataya ƙararrawa ga raƙumi ko wani sa daga cikin dabbobi. To sai malamai sun ce, amma to a halin yanzu zaka ga kamar irin makarantun ne ko wasu wurare muna rataye wasu ƙararrawa. Waɗannan ƙararrawa don su zamanto kamar sun faɗakar da shi na cewa amma ma yakunu fil munabahat min as-sa'at wa shubhiha, kamar agogin da aka saba ko wani ƙararrawa, wani agogi ne kamar irin su ala haka da yau ala da aka saba. To fa la da khul nahi, waɗanda su cikin wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga wasu ofisoshi an aza irin wannan ƙararrawa. In yana son ya kira yaro ne, sai yana latsa ƙarar, sai ta shi taho. Da ta kuma ana son ko cikin gida yake ana son a yi sai a latsa, akwai waɗanda bakin gida ke za a sa sai a latsa. To malai ce duk waɗannan ba su shiga, la'annahu lam yulaq ala al-baha'im, domin ba da su an kai gara kuma wa ina ma'akatun bi waqtin mu'ayyanin littafi a su an samu su lokaci na wani lokaci don su faɗakar da mutum. Kawai misali Allah ya ce mutum yana sa shi cewa don yana kwana nan ke mi shi kaɗa ya buga ƙararrawa da ƙwararrawa don shi tashar shi a lokacin sallah yayi. Sai malai ya ce su waɗannan ba su shiga ciki. Ya ce wa kaza haka kuma ma ya kunu inda abwa, irin wanda aka saba bakin ƙohohi ya samu bihi, wanda da shi aka neman izini. Fa inna ba'd al-abwab yakunu inda hajarsun listizan hadha aidan la ba'sa bihi. Yace wasu ƙohohi za ka ga samu abin da aka zo kamar yadda wannan bito za a latsawa sai a latsa kirar shi da cikin gida ya duk irin su babu laifi ga irin wannan ƙararrawa. Kun gane ku? To ka kenan kuma irin wanda ake cewa a kwala da kwala za a yi a cikin da ku yanzu lokacin wa alfatu yayi breakfast lokaci yayi, ko a ce don a kula a da malamai cewa lokaci yayi na tashi ko wani aiki ne kamar shi. Malai ya ce to duk wannan shi ba shi da cikin wannan. Amma haka dai ne da an saba in ba yanzu karatu yayi yawa ba, da gaskiya za ka ga duk shakin da za a yi to shi ko kuma jota jakai ko wani jaki da irin karatu ɗin nan, wannan shi cikin wannan ana. Babin mu gaba shine babin na 308, wanda ma suna babu karatu rukubil jalala, babin cewa an karhanta hawan dabba mai amfani da najasa. Raƙumin da majoritin abin da suka ci kashi ne, ko taguwa ko jaki ko wanda majoritin abin da suka ci kashi a kazamta ne, to an karhanta hawa ne. Wahiyar ba'ir, ya ce sai malai shi ne raƙumi ko nati ko taguwa allati ta'kulu al-qathara, ko ta cin sa kashi. To na ga lokacin da majoritin jaka mu ya abinci kashi, to jakin majority abinci ne, to za ka ga mai shi ya to Ta yi lokacin da muna Illela ko wata tasha a gare su da ka saka kai ka sa da gudu. Kuma sun sani ana ce ma kashi ma sun ɗauke kawai mutum mai a ce mai ko kuli kuli jaki ba. Iyaka za ka zo ka zo ka ci abin ƙoro ƙoro shi ce shi ne. To nan ƙasa har akwai ma awakin da mi kashi suka ci. To fa in akalat Tehran, amma idan dabbar da cin najasa sai ta ci abinci shine hakin da ta ci tsallakake, fa lahmuha, to naman ya tsallakaka, to zalatal karahatu, idan wannan naman nata yayi daɗi, wannan karhancin da aka ce wa makaruhi na hawan dabbar da yake tana ci kashi, to zai ta ci abinci wanda yake lafiyayye, wanda ya tsarkaka da wannan naman ta, to wannan karhancin ya gushe. Menene dalilin da yasa malam ya yi muna wannan babi? Hadisi na farko a ƙarƙashin wannan babi, wanda yake shi ne hadisi na 1692, an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar yake cewa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an jalala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani daga hawa ko amfani na ci fil ibli an yurkab alaiha. Yace annabi ya yi hani game da jalala, game da dabbar da take cin kashi, fil ibli, cikin raƙuma, an yurkab alaiha, a hauta. Duk dabbar da yake cin kashi take ci, ya ce to Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ci ta. Shi ana ce ma jalala dabba hiya allati ta'kul ita ce wadda dabba da take cin kashi, yani kullu najasatul adami, wadda tana cin kashin ɗan adam, wa rawsul hamir, ko kuma a'a tana cin kashin jaki, don shi kashin jaki shi kazamta ne. To dabbar da ya zamanto tana cin kashin ɗan adam ko na jaki, wa ma ashba zalika, wal adatu annaha idza kanat ta'kulu hadha, abin da Allah da inda ba ta kasance wannan shi ta ci, to zai zama cewa kaga nama jikinta na bubbuga ne da mi daga abin da yake najasa. Yace don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hani an rukubi hada hawata. To amma kuma ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta naman ta law kanat dajajatu, in ya kasance dabba ce ko kaza ce tana cin kazanta, tana cin najasa, da ita ka kari da ita ka buɗe abincin mare, to kaga nan ta zama dabbar da ka cin kazamta, to an karhanta cin namanta, amma karhanci na makaruhi, ba karhanci na haramun ba. Sai zama malamai suka ce in kaza ce sai an daure ta ko uku, ya akuya ce ko tunkiya ko misi ta kwan bakwai. Yasa ya ce da wanda da abincin ta kazamta sai an tabbatar da an daure kwana 30 ana bata abincin da yake abinci lafiya, abinci suna a ci ta kwana 30 kamar sa shanu, amma kan da sun ci sati da sun ce, amma in kaza ta sai an daure ta kwana 3. Wannan ya kusa da can duka zamta da kaci. Ya ce to wa amma anil akali fa huwa imma karahatu tanzih wa imma karahatu tahrim ala khilaf min ulama. Sani aka samu ne tsakanin malamai, suka ce in ci na to karanta, ko da suka ce karanci na nan kan shi, ko da suka ce karanci na haramun ne, an hana, hani na haramun. Don haka ya musulmi, duk dabbar da muka hawa, to mu tabbatar da cewa wannan dabba mun ba ta abinci da za ta ci, wannan abinci da ya yi dan mu ba ta zama cewa na a sai ta samu najasa ta ci, sannan shi abinci a murinta. In haka ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu daga hawan dabbar da yake da a kashi shine abinci ta. Allah ya kare. Babi na 309 a ƙarƙashin dai har yanzu wannan littafi na abubuwan da aka yi hari a kansu, ya malin ya masa suna babu na hari anil busaq fil masjid, babin da zai yi bayani an hana ai tauhidin masallaci, wal amru bi izalatihi min, da ma umarnin da manzo Allah ya yi gusar da abin da an ka towa cikin masallaci, a tabbatar da an gusar da shi a hanyar idza wujida fihi, an ka zo an ka samu tohin ma an toha majina ko miyau a cikin masallaci, to an bi ma umarni a gusar da wannan. Wal amru bi tanzihil masjid, da babu yana bayanin cewa umarnin da an kai da a ƙawatar da tanzihi, tsabtatar da tsarkakar da masallaci al aqsa daga dukkan abubuwan da annabi kasanta. Wannan shi abin da babu zai karantar da mu. An yi hani daga yin tohi cikin masallaci, haka kuma an yi umarni da amma tsabtace, a tsarkake masallaci daga dukkan abin da ya kasanta. Hadisi na farko a cikin wannan babi, wanda ke shine hadisi na 1693 a cikin wannan littafi namu. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas, Allah ya ƙara ma Anas yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sai lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: al-busaqu fil masjid khati'atun. Yin tohi cikin masallaci khati'atun, ya ce abin da ake nufi da khati'a na al-ismu, zunubi ne. Laifi ne wanda samu mutum ya samu zunubi yayi tohi cikin masallaci. Wa kafaratuha, annabi yana cewa abin da aka fara wannan laifi na yin tohi cikin masallaci, dafnuha, shine tabbata. Malamai ce wal muradu bi dafniha, abin da aka nuni da annabi yake turbuɗe ta, idza kana al masjid turaban aw ramlan wa nahwu, in masallaci ya kasance masallaci ne mai turɗa ko masallaci ne mai yashi ko abin da ya kama da shi, masallaci ne na laka ko duwatsu. To irin wannan ne abin da in mutum ya tohi da shi bar matan daga tana a gani, ya sa ƙasar ko reran ko lakata wanda zai tuɗe, ya zama cewa wannan matan ta kuma ƙasa. Kun gane ko? Wari ha ta turabi, sai zama to ya turbuɗe ita wannan tohin da ya yi ƙarƙashin ƙasar wannan masallaci. Wa qala Abul Mahasin, Abul Mahasin yake cikin littafin sa al-Bahr, wa qila, ya ce al-muradu bi dafniha, abin da aka nuni da turbuɗe ta, ikhraju min al-masjid. Shi ta fahimta ko da masallacin da adda ƙasa ne ko adda rairai, abin da a shi ne dafnuha, ka kwashe ka hisuwa waje. Amma kuna fahimta da ke ko? Wasu malamai suka ce irin wannan na aka tubu ita ta koma kasa ƙasa an rufe ta ganta, amma shi malam ya ce abin da a dafnuha shi ne kada ita daga cikin masallaci aka nuna. Amma idan ka masjid mu'allaqan aw mujassasan, malam ya ce idan masallaci ya kawo ce wanda an yi mi aka cewa filisa ɗin nan a floor din na kasa ko kuma hasa ta yawa kaga mujassas. To in masallaci ya kasance haka nan na, ya ce fadaka alaihi bi dafihi aw ghairihi kama yaf'aluhu kathirun min al-juhal, falaysa dhalika bi dafni bal ziyadatu fil khati'ati. Yace masallaci wanda aka sa shi komi, bayan mutum ya yi ko sai sa ya ƙara goga, ya ƙara goga wani majina. Yace to wannan kamar da yawa daga cikin da ake aikatawa, to wannan ba subhana ba to rubuce ta ba, bal ziyadatu fil khati'ati, mutum ya ƙara ma wani laifi. Domin yanzu kuma masallacin da idan ka tuwa ta nan, kaga bakin inda da wurin da ka tuwa ko, to in ka ci zaka darkane ta, kaga me yanzu kuma abin ka ƙara mata lawasa masallaci ga baki ɗaya. Yace to wannan bai cikin dafuwa, ya ma mutum ya ƙara yin wani laifi, ziyadatun wa taksirun lil qadar fil masjid, yanzu mutum ma ya ƙara yawaita ƙazantar da masallaci baki ɗaya. Fa alama da zalika, baka duk wanda ya yi irin wannan aiki ya zama dole gare shi an ya sa hu ba da zalika bi sawbin aw bi yadihi, ya sa wasu tuwahi, wani kyalle ya goge durin wanda ya zuba ma wannan majina ne ko da tuwahi ko hannu, aw ghairihi, aw yaghsilu, ko ma sai ya samu ruwa ya wanke wannan wurin, sannan shi daga cikin wannan yin wannan kyalle. To Allah Ubangiji samu dace. Hadisi na biyu ƙarshen, kuma wanda shi ne hadisi 1694 a cikin wannan littafin namu. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha, Allah ya kara ma Aisha yadda, ta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a fi jidar qibla mukhatan, annabi ya gama tana gaban alƙibla. Domin akwai majina ga kowane ɓangare da bango, tunda dai a wajen alƙibla da za ka dubi, to ita ce wanda za a gani, sai manzon Allah ya ga wannan majina, au buzaqan au nuqaman, duk sunaye na majina. Tace manzon Allah ya ga mukhatan au buzaqan au nuqaman, ya ce hakka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karkare. To bayan ma kasa ko ga bango, yi ma mutum rangwame ba ga shi kaka majina ya tuwa masallaci. Muttafaqun alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa da ya gani sai da sa goge. Wa hadisi na gaba, hadisi na biyu ko na uku a ƙarshen wannan babi, hadisi na 1695. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ce lalle manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata, manzo Allah ce: inna hadhihi al-masajida, ku sani lalle wannan masallatai, la tuslahu li shay'in min al-bawl wala qazra. Yawa, to duk komi na tsari ko kashi duk bai dace da masallaci ba. Duk masallaci da kashi da tsari duk masallaci ba. Inna ma hiya li zikrillahi ta'ala. Annabi ya ce ita dai masallaci a yanta don a ambaci Allah ciki. Kun ji dalilin ta. La ta'lil, ya ce li zikrillah. Menene abin da yasa aka yi an kai masallaci? Don a ambaci Allah wa qira'atul Qur'an, da karatun Qur'ani, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ko kuma suna yin wanda sai ce ko kuma dai kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zikrullah na da cikin zikrullah irin doka ilimi ciki, amma Allah kai ciki ne dai abin da don haka dai aka yi masallatai. Don haka yin wani abu ciki, musamman irin waɗannan, dole laifi ne. Ya ce al-musaqu fil masjid da an ga ya san dalilu ala tahrim musaqu fil masjid, wannan ya zama dalili cewa haramun na yin tohi cikin masallaci. Shine mutum ya tofa majina ko ya kako majina ya tofa cikin masallaci da abin da ya kama da shi. To saboda ni sai malamai suka ce saboda abubuwa guda biyu. A sababul awwal, sanadi na farko wanda ya sa an ce haramun na yin tohi cikin masallaci, annahu iza'u lil musallina, wannan akwai cutarwa ga masu sallah. Idan in mutum ya taho da ya iska majina ya sallah, don Allah a matsayin musulmi zai yi bai ji daɗi ba. To majina ko bango masallaci, mutum ya zo ya masallaci a matsayin musulmi wanda ya san wuri na ibada na girmamawa da ya yi mai zai ji bai ji ba. To wannan shi ne sanadin farko da cikin sababi da malamai suka ce. Wa sababu sani, suka ce sanadi na biyu, anna fihi ihanatu li baitillah, cikin shi akwai lakan da Allah. Ba Allah ga mutum ya gyara ɗaki ya sami komai kamar yadda da mutum zai shi kaka majina ya tuwa ciki. Kai ko sai ba ta da majina sai an samu dan koko wanda wannan kwanye ne ya ki a ina ke ne, ko kuma mutum ya samu hankali duk ya ka koko da jaraba ta da hankali shi ne ya taka ciki, ba zai da shi ba ta ɗakin ba. Ai ko ka wasu juna biyu da aka jaraba da irin wannan, in ba ta kai kazama ba, zaka ga ba ka zaman da ta zo kan ɗakin zaka ga ta ɓata. To amma dai saboda waɗannan abubuwan guda biyu, cewa masallatai in mutum an ka hana a yi ciki, akwai cutarwa ga masu sallah. Na biyu, akwai walakantar da shi ɗakin Allah. Amma masallatai ana fakama ya wuce fakama tarawna mafrusha, ya ce amma masallatai mu da za ku gani, kamar yadda za ku gani a yau, za ka iske an shahide ta ko da kafet ko da tiles ko abin da ya kamata shi. To shi kai in mutum ya yi tohi cikin waɗannan, abin da aka fara shi ne sai mutum ya sa mindila, hankicin ya goge. Don haka bai halatta gare kai a matsayin ka na musulmi waɗannan masallatai ka yi tohi a ciki. Ya ce hadisin Anas, hadisi na biyu, wanda yake a cikin kissa wannan wani balarabe kawai da ya zo cikin masallaci ya yi tsari cikin masallaci, sai masahabai suka masawa, sai manzo Allah ya ƙyale shi. Bayan ya kare tsari ne, sai manzo Allah ya ce a tashi a kowace saki da ruwa, ya ce a kwama ka zuwa ciki a ko wani tsari. Shi wannan shi na ƙara nuna cewa shi masallaci wanda ya zama an samu ya mai sulhi, to shi hukunci ne an kasa an sa ruwa an go an wanke wannan masallacin idan aka yi tsaye abin da yake bayan mun shekaru masu yawa muna sallah bakin masallacin nan. Nan wurin muna waje, ana waje, kuma wani ban Allah mutum ya to sai ɗauko buɗa kawai sai tsallaka na wurin. Wannan da ya tsari muna abin sannan ba amma shi biyan da sai ya kwararwa inda muke wanda an sallah ana sallan magriba kuma mata ko an kare mutane suna sallah, kai ma kai ka ba ne ce ya kutale shi bai sani ba. Ba Allah ga inda aka yi tsari ta ko na ya ce shi bai sani ba, ya yi mana ba kuma nan wurin, wannan wurin.
To Allah ya sauka. Haka yin da mutane cikin masallaci a hanyar hanyar babi na 310 a ƙarƙashin wannan littafi na abubuwan da aka yi kai, babu da malai masu na babu qira'atul khusuma fil masjid, babin da ya an karhanta khusuma cikin masallaci. Khusuma cikin masallaci ba sai har ya arewa da kalma ya maishe ta tamu da Hausa. Akwai kalmomin da ba namu na ba, ma Hausa an mushe su suna yan cewa ne sun yi kusuma tsakanin shi da wani ana nuna ne shi ce shi ce makala. To rigima da duk sunan da za a yi ce masa cikin masallaci, to kaga ka na in ma za ku kwanta ko don da ka ce abu kaza sai ka ce to sai ka ce su wani gardama farko, sannan ka bar magana da ku don ka cikin wannan hannun da an kai. Akwai wani ma Allah sai an ce da ka ya ce kaza ka ce kai ko ka ce sai to su wani gardama na farko, za ka an bar magana, an bar magana. In ya ce ka ce ka tsara ta sai ce shi kenan shi kenan. Allah ya ji ka to malaka alhamdulillah. Wannan ba Allah cikin rayuwar sa ba abin kuɗi. A ta hayyar gidan duniya shi ba a gidan mace. Idan ya ce wani bulu ne, kace ba bulu, sai ce shi annan ya amar magana. Wata ta mutu bulu shi ko wani ba masallaci ba ko ina an shi wannan. Eh, shi kuma shi duk abin da Allah zuba mai hankali ba ka bata mai. Shi na magana cewa ba bata mai rai, kamar yadda magabata ka cewa da sun ka sani. Sai kuma da an ce na samu rashi. Da an ga hannu guda dogo, an hannu guda gaje. Ka tabbata. Kamar ba ka sami kan Allah sai na da guda shi ba an ku kyauta mashi. To da ni ko kai ka ga ya ta na kuma wa rafi sauti fihi, da kuma daga sauti cikin masallaci an karhanta. Kaga di ba yawan kwai da kaga ni tsohi da kai wani ko ku sautin masallaci na ku ba yan ka kuna yi, amma mu sai ka magana ta yi cikin masallaci ana ta wani mi. Allah ya sauka. Eh, sai kun yi ba wani kuskure ba a duka ta wani jama'a wanda ake da kuka magana da kuka daga sautin cikin masallaci an hana shi. Jama'a kusuma ma ce jaye kada tsakanin ka da kai wani ka ake sai da aka zo cikin masallaci, ko in ya wani ka bari tun da ba ma za a yi cikin masallaci, in ya yi tan zai ku yi ko ba da yi ba. Wannan shi dara kuma neman abin da ya bace cikin masallaci, neman wani abu jama'a cikin jama'a a wani ɓaci na da ciye waya ko na da ya kamata. Wal bai wa shara da kuma sai da sayarwa duk an kanta cikin masallaci. Jama'a su kula. So da kuma za a ga wani an kada sallah yana nan azkar sai wani bugo mai waya, sai da ya ɗauka, Alhaji a waya akwai kamar da sai ce lalle akwai. To nawa suke? Duk wannan ce saye da sayarwa da duk an kanta an hana a yi su a cikin masallaci. In wannan ta kama sai ka tashi kai wajen masallaci, ba za ba hana. Yana ijara da jami'a, mutum na zai maka aiki, aikin da zai ma nawa zan ba kana cikin masallaci ko wannan duk an hana. Masallaci lan tubna la ba ba haka. Wani hawa ya abin da yake kamar irin wannan abubuwa ba su ne ba min mu'amalat, daga cikin mu'amala, mu'amaloli duk hana irin mu'amalolin kullum mu'amala. Kaga mu'amalolin. Allah hadisi. Allah akbar.
Haka ya kamata musulmi su yi duk abin da mutum ya wanda ba daidai ba, musamman kaga kai ne da Allah ya mata makaranta, sauran kuma su zuwa ka ji irin wannan bayanai, to ya kamata to za ka ji wani aikin da kai ba na ba. Amma kana musulmi shi da ka bari da shi don jini ko zai yi shi ko sauna ko bai gudu ba. Hadisi na ɗaya ƙarƙashin wannan babi da muka karanta, wanda yake shine hadisin mu na 1696. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, lalle Abi Hurairah ya ji manzon Allah yana cewa, man sami'a rajulan yanshudu dalatan fil masjid falyaqul. Yace manzon Allah ya ce duk wanda ya ji wani mutum yana nema, yana shela cikin masallaci, yana kamara, to ya ce masa la da Allahu alaika, kada Allah shi mai kaddama wannan abin da haka ne. Annabi ya ce kama ma yi ma addu'a nan ba da ka tausasa ba, ka ce Allah sa wannan da. Fa innal masajid lam tubna li hadha. Annabi ya ce domin ai masallatai ba gina don a zo ana neman abubuwan da kawace a cikin ta ba. Hadisi amma muna gina ta mi da Allah kuma Allah ta Alqur'ani duk ba shi yasa aka ga ana ta ba ina neman jama'a ku taimaka duk sai shi ba. Allah sauka. Ai na ka duba duk sauran masallaci ta ya kwana tashi yau kullum sai hukunta musu sai ga wani kurakure sai a ta gyara, sai a yi sanarwa, ba a nema an ga abu kaza. Eh, ba shi ba. Yanzu ga waya ce ma ko wani ba Allah da ko kuma ya bar waya ce wannan da kawai sanarwa ko akwai kaza za a yi muhadara wuri kaza kaga wannan, amma ana neman wannan shi ba ya halatta ba. Na'am. Na'am. Kaga ai shi ba kamar nema na ba. Shi ai da Hausa ma ko tsohon Hausa an ce kamar muna babu ne. Yanzu inda su a ce jama'a ba kin nan wani dan uwansa ya mace shi ne suka to nema mai ni kaza, to kaga shi ce ma annabi ya hana ai wannan. A gane ko? Amma agaji suka nema yanzu kan tahiya na kaga Ibn Sabil Allah ya san shi, ya faɗe shi, manzo Allah ya faɗe shi, wannan bai shiga cikin wannan ai ya fahimta insha Allah. Na'am. Hadisi na biyu ƙarƙashin wannan babi wanda shine hadisi na 1697. Wa an har yanzu dai daga shi Abu Hurairah sai anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u, duk kuka ga wanda ka saye ko sai suwa fil masjid, a cikin masallaci, fa qulu, annabi ya ce ku ce masa, la arbaha Allahu tijarataka, da Allah sanya maka kasuwancin ka albarka. Allah dai mun ga kasuwancin da albarka, kasuwancin da aka yi a cikin masallaci, annabi ya ce. Wa idza ra'aytum man yashiru dalatan, ya ce kuma annabi ya ce in kun ga wanda ka mara ka neman mataccen abu, fa kullu ku ce mai la rada Allahu alayka, kan Allah shi mai kadda gare ka, Allah sa ta take kenan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce don mi? Dan girman da aka masallaci. Don mi? Dan darajar da aka masallaci. Wanda kuma ka tibi waye da kakanni sun ka kai lokacin masallaci ba ma wani aiki ne ba wanda kun ka dan sha duwatsu. Wallahi wancan lokaci ma in sun ka taho hanya in dai sai ta bi ciki, to sai sun yi aka su ganin sun bi sun zaga wani sakwani da gaske saboda girman da ke cikin rayukansu. In ko lama ta kamar yanzu a ce irin masallaci da yawa daga gadar zuwa gadar misali wancan, in ko za su yi ma sun da takalmi ciki. Don wannan zamanin suka ce wai mu wannan ne mutane muke wannan irin kima da darajar da aka abubuwa irin na addini, amma mu ba su shi cikin rayukan mu. To kun ji annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce baka ba su ba su neman mataccen abu cikin masallaci. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Burda, daga Burda radiyallahu anhu, Allah ya kara Burda da yake cewa anna rajulan nashada fi masjid, lalle wani mutum ya tashi ya nemi mataccen abu yayi kamar cikin masallaci. Fa kala, sai manzo Allah ya ce da jamal al-ahmar, wane ne yayi neman jaƙin raƙumi ja gare ni? Shi neman raƙumi da bace. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sai manzo Allah ce: la wajadta, inna ma buniyatil masajid lima buniyat lahu. Yace da Allah ya saka samu wannan raƙumi, ai su masallatai an gina su don abin da an gina su da shi a kashi, ba an gina su don a tashi a yi neman ta ba cikin ba. Ba ka dan ma Allah sa ka sami wannan abin da ka ba raƙumi da ka nema, Allah sa ka same shi. Rawahu Muslim. Wata rana ba Allah malam ku yi mana cigiya, yaro na sun ka taho na ciya, amma yaro an faɗi cewa to ai mu a ƙa'idar mu ta addinin ba neman ba ta ci ba, sai da nemi masu shela ko gida da masu ci aka yi abin ko a yi, amma ba cikin masallaci. Masallaci ya wuce haka nan, girma ne ya wuce haka nan. Hadisi na huɗu a ƙarshen wannan babi, hadisi na 1699: wa an ibn Shu'aib an abi an jaddihi, daga Amr ibn Shu'aib, shi ma Amr ibn Shu'aib malamin sa ne, babansa ne malamin sa a wannan hadisi, shi kuma kakansa ya karanta da shi babansa, radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na an shara'i wal bai'i fil masjid. Yace annabi ya yi hani daga saye da sayarwa a cikin masallaci. Wa an tushadu fihi dala, kuma annabi ya hana a yi neman batatten abu a cikin masallaci. Aw yushadu fihi shi'r, ko kuma a rera waƙa, a zo ana waƙe cikin masallaci. Cikin annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Abinda kawai ya shafi karatun Alqur'ani, sallah, azkaru, salatin annabi, wannan neman karanta da ilimi, wannan shine abin da ya inganta a cikin masallaci. Wannan da ba shi ba, Allah shi sauka. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa Sa'ib ibn Yazid as-sahabi, daga Sa'ib dan Yazid, sahabi ne, radiyallahu anhu, qala, yati kuntu fi masjid fa sabani rajulun fa nadatu fa idha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, fa qala: izhab bi hadaini, faji'tuhu bihima. Yace ina cikin masallaci zamne, sai wani mutum ya zungure ni, ya dage ni. Ko da duba sai ga cewa Umar ne da ka ba Allah shi kara masa yadda. Sai ya ce min in tayi da waɗannan mutane. Bayan na tafi da su, sai na zo mai su. Fakara, sai Umar ya ce: min aina antuma, ku waɗannan mutanen guda biyu? Ya ce Umar sai tambaye su: ku daga ina kuka hito? Fakala, sai waɗannan mutanen biyu sai suka ce: min ahli Ta'if ya amirul mu'minin, mu mutanen Da'ifa ne, su biyun gaba ɗaya. Fakala, sai Umar ya ce musu: law kuntuma min ahli balad, inda kuna cikin mutanen garin na Madina da kuke, la auja'atu kuma wallahi da na ji ku sai na sa an yi muku buloli. Yace: tarfa'ani aswatukum fi masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku zo kuna daga sautuka cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace guda yasa kun ka samu uzuri, tunda ku mutanen da ne ba ku na ilimi, ai ba a daga cikin masallaci, musamman masallaci Annabi da Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Inda aka karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo nan da ku daga sautuka ce abu guda. Wannan kuma duk da ba dai, amma dai karatu ya kawo mu kula da wannan. Da yawan mu muka ɗaukan mu doka ganin mu wanda wannan kuskuren. In kuka kama mai laifi, sata ce ko wani abin da ku kai hukuma. To shi ne ba su ji mutane ce to ai suna kan barawo, suna kashe wasu, suna ganin gaskiya hito babu nan ko akwai mawani akwai. Yanzu Umar yana nuna cewa ai sun cancanci a bulale ko to, amma me yasa bai bulale su ba? Ma ne wani abin da ana sai da su jahilan wannan abin ne. Yanzu yana yiwa mutumin kawai ya zo ya yi wani abu wanda wannan abin laifi, amma shari'a ta san shi laifi, amma shi ga ya ba laifi ba, bai da ilimi akan wannan. Don haka ba zan zama cikin hayyacin mu. Yanzu misali, confirm isa mutum kun kai na zanna kun ku huɗu, sai ba kama kwa kama kuma ma'auraci da sun ga ba shi ba ma kashe ko kuma ba a ba an ji masu kuma ga ta wata. To gobe kuma harama ko sai da koyo Ko shari'a ba ta ba ku nan ba. Shi na yiwa an zo an samu abubuwan da ka hana a mai hukunci. Kila ya isa cewa bincike ya nuna su da yawan nan zina bai da hankali. To kuma Annabi ya ce rufa alƙalmi an salati. Daga cikin akwai mahaukaci. To ya za ka yi mahaukaci wanda a mahaukaci hukunci? Tunda yanzu don Allah, don Allah, ko kai ka bincike dai duniya inda ya karanta rashin hankali, mutum da ya tura mace cikin masallacin nan kuma irin yanzu da rana, kuma kun ga wurin sallah kun ga mace ciki, ba hankali. Mutum yanzu na da gaskiya. Kada rashin hankali akwai. To mutum da kuma hanya mutum da ya da mata ko da ko na da kama da shi, hanya ba a sha wani abin da ko da hankali ko da hankali ba. Ba ci ba laifi ba, amma kuma kamar yadda magani nan yanzu Umar ya ce dalilin da yasa ɗaya kawai ba za ta musu wannan hukunci na nan da nasu ku da su san cewa sun yi laifi, saboda me sun ce su mutane da haifar ba haka. To amma mu yau ga su mu masallaci, in ka so masallaci ne ka ji ana karatu sai ka Allah ta barkewa zai yadda wannan shi na ɗaga murya wancan na da cikin masallaci. To wannan dole ne kuskure ne kuma hannun mu gare shi. Yana kuma da wannan ce mana haka nasa nan za mu dakata, sai na Allah subhanahu wa ta'ala kai mu kuma ranar Alhamis sai mu dora. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi na abubuwan da aka yi a kansu. Mun tsaya babi na 310, za mu tashi babi na 311 in Allah ya so ya yarda. Wannan ta da makaranta daidai, Allah mu lada, kuma Allah ba mu iko aikatawa na kuma Allah ba mu iko mu haɗu a kai. Wani kuma ba daidai ba daga jan bakin ko fasara ko bayani, to Allah ce daga cikin zukatan ku ne Allah shi ya yi min. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Eh.